Haka ya muka da kunje-kunjen rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Wasu wanda suke so su kare mutuncinsu za su tsayar da kai, in suka tsayar da kai za su ce, "Malam, ina da canji nawa gare?" "Ina da 500." "Nawa zan ɗauka?" "₦100." To ba ni da canji.
Na yi ƙara bata sake ni ba, ni cikin dai Allah Ubangiji ya kawo tsotsai ya kaddara wannan abu sai ya faru. Wannan ayon yana kan kujera kawai na ɗauke shi na da ke ta.
Saboda yanayin halittar mu da Allah ya mu baƙaƙe, da akwai wani sinadari a jikinmu wanda yake shine yake sawa, yana daga cikin abin da yake kawo glaucoma.
Ba iya su kenan ba, akwai ƙarin wasu labaran da rahotanni. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai ya taƙaice yau ma da shi za mu yaye kallabin shirin.
Bayan doguwar muhawarar lauyoyi a babbar kotun jiha mai lamba 4, kotun ta ɗage shari'ar da aka gurfanar da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Hafsat Umar Ganduje da kuma ɗansu Umar Ganduje tare da ƙarin wani mutum ɗaya da wani kamfani. Gwamnatin Kano dai na zargin gwamnan da sauran mutanen wajen haɗa kai don yin badakalar filayen gwamnati da karɓar daloli a lokacin mulkin tsohon gwamnan. Lauyoyin dai sun yi muhawara ne kan buƙatar da lauyan masu ƙara ya gabatarwa da kotun na cewa a wallafa buƙatar neman waɗanda ake ƙarar a kafafen yaɗa labarai da jaridu don ganin sun halarci zaman kotun, inda su kuma lauyansu ya bayyana cewar a irin wannan shari'a ba a yin haka, sai dai a sadar da su da takardar sammaci a ɗaiɗaikunsu. Daga bisani kotun ta sanya ranar 29 ga watan da muke ciki don faɗar ra'ayinta kan muhawarar lauyoyin. To wani ɓangaren kuma babbar kotun jiha mai lamba 4 ƙarƙashin Justice Umar Malam na Abba ta haramtawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayyana kansa a matsayin ɗan jam'iyyar APC. Dakatarwar ta biyo bayan ƙorafin da wani Dr. Ibrahim Sa'ad ya shigar a gabanta a madadin wasu mutane biyu ɗan kwamitin gudanarwar jam'iyyar a mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da suka dakatar da Gandujen daga jam'iyyar ta APC a kwanaki biyun da suka gabata. Mataimakin shugaban kasuwar siyar da wayoyi ta Alfen da ke unguwar jihar a ƙaramar hukumar Gwale, Murtala Yunusa Ibrahim, ya ja hankalin matasan da suke sana'ar siye da siyarwar wayoyin hannu da masu sha'awar shiga da su kasance masu haƙuri da juriya a wajen gudanar da sana'ar tasu. Ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan kammala shirin matasa da sana'a na nan gidan rediyon Dala. Ita kuwa gwamnatin Kano ta ƙaddamar da rabon tallafin kayan abinci ga masarautun jihar Kano guda huɗu, inda a yau aka fara da masarautar Kano da ta Bichi. An dai ba su buhunan shinkafa guda 400 mai nauyin kilogiram 25 a kowace masarauta. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ɗauke da labaran.
Sannu mai labarai. Da haka kuma za mu je ga sakonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Talata, wanda ya duba akan yadda farashin dala ya sauko amma kuma har yanzu kayan gida ba su sauko ba, suna nan da tsadar su. Daga bakin jakada da Abubakar Inda Lahi.
Za mu fara da saƙon Usman Alhassan ɗan Malam Tsanyawa, a inda yake cewa, ni dai ɗan kasuwa ne, amma tabbas abokan kasuwancinmu ba sa yi wa al'umma tare da gwamnati adalci, domin suna jin labarin dala ta tashi suke ƙara farashin kaya, amma idan suka ji dala ta sauka sai suke tsohon kaya ne a wajensu. Allah ya shirya 'yan kasuwar mu, amin. Salam Baba Suda, fatan alkhairi gare ka. Lallai 'yan kasuwar mu suna dai abin da suka ga dama, amma dai al'amarin akwai ranar irgari ba. Sako daga Zainab Sunusu Muhammad, Rigasar jihar Kaduna. Awal Umar cewa yake, ni dai a nawa ganin laifin shugabanni ne. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin tsadar rayuwar nan. Aisha Nuhu ga cewa take yi, salam Baba Suda, ai al'amarin 'yan kasuwarmu sai dai godiya, amma ana ta fakewa da dala ne don kawai a ci gaba da zalunta al'umma. 'Yan kasuwarmu Allah shirye ku. Nisaiba Isa Musa Ja'yan cewa take yi, Baba Suda, al'amarin 'yan kasuwa fa sai dai a hankali, domin komai za ka iya ji an ce ya tashi, amma ba za ka taɓa ji an ce ya sauko ba. Kaga kenan fatan su kullum kar a samu nasara a cikin rayuwa. To Allah ya ganar da su. Amin. Za mu karkare da saƙon Musa G-Shot a inda yake cewa al'amarin 'yan kasuwa fa sai dai godiya. Kayan ko da yaushe saukowa suke, amma cikin kasuwa ba a nuna sun sauko, sai dai Allah ya gyara baki ɗaya.
An gaida Adamu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan Yadda wasu daga cikin masu sana'ar tuka baburin a daidaita sahu suka fara ɗaukar aniyar sanya kafa wando ɗaya da fasinjojin da ke hawa ba sa faɗa musu cewa ba su da canji. Duba da yadda suke ɓata musu lokaci wajen ƙoƙarin su na ganin sun haɗa balance. A ƙoƙarin neman canji dai wasu abubuwa da dama na faruwa tsakanin fasinjoji da masu tuka baburin a daidaita sahu. Kaɗan daga cikin su sun haɗa da mai da maganganu marasa daɗi da ƙara wa fasinja kuɗin ɓata lokaci ko tafiya a bar wa fasinja kuɗin ko kuma a tafarwa da fasinja canjin su da yadda mutum zai yi. Mai sauraro, duba da abin yana da yawa kuma yanayi na lokaci ba zai ba mu dama ba. Kar na cika ku da zance, jakadun su da Ummi Bala Ahmad da Mujahid Hussein Sani har ma da Abdullahi Yahaya Inuwa sun jiyo daga ɓangarorin da lamarin ya shafa. Farawa da masu sana'ar tuka baburin a daidaita sahun, tunda dai yau da bakin su kusan za mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa.
Wasu wanda suke so su kare mutuncinsu za su tsayar da kai, in suka tsayar da kai za su ce malam ina da canji nawa gare? Ina da 500. Nawa zan ɗauka? ₦100. To ba ni da canji. Sai wata ta haƙura, wata kuma ba za ta gaya ma ba, shi dai kawai ta ce waya tana sama hannun ka tsaya ita hau. Ka zuwa inda za ka sauke ta, sai ta zaro 1000 ta ce ba ni canji, a halin kuma ₦100 za ka ɗauka, kuma a halin baka da canji. To shine ya gaji wata za ta ce ma ka sauko, ka sauko, ka je ka nemi canji a wajen yan uwanka, kuma ga ɓacin rai ka ebo wasu su wannan ta san uzurin su ko ta san uzurin su. Ai wata kuma duk saurinta ba za ta hau ba, ta tambaye ka dan ta kare mutuncinta.
Gaskiya dai ni ma a matsayina direban a sau, saboda abun nan ya bata min rai sosai, saboda wani ba zai faɗa ma canji ba ne, sai ya hau mashin ɗinka, sai kun je kun sauka, sai ya ɗauko ma 1000 ko 500 ya ɓata rai ya baka ya ce ungu. Ka ce mai ba canji, sai ka fara ce mai malam me yasa kafin kawo baka faɗa min ba canji ba, sai ya kama ko rashin kunya kamar ko makamancin haka. Shi yasa ni yanzu musamman in ya zo kira min canji ne ko ba babu, zan iya ɗaukar shi ma in kai shi kyauta, saboda ya faɗa min canji ne, saboda girmama ni da yayi da yawo babarin ya ce canji ne, zan iya ban mai su. Amma kuma wani ba zai faɗa ma canji ba ne, sai yawo ya taɓa ta rai, sai kun je kun tsaya, sai ɗauko kuɗi ya baka ma, sai tunanin kamar ku taimaka ma mai.
Ni ma a matsayina na mai jan adaidaita sahu ina fuskantar ƙalubale gaskiya sosai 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 akan haka, saboda ko yau ma alhamdulillah na fuskanci ƙalubale wajen mutum biyu ma. Na ɗauka na kai wani yan kaba, na kai wani Hotoro, duk yawanci hakan ya faru da har ya so da yake ma ba san faɗa dai a harka saktar kasuwanci ake yi, ba kyau yin faɗa da danganta da fasinja, amma yawanci wani abin dole dai sai ka ɗan danna zuciyarka saboda canjin yana wahala. Wani ba zai gaya ma ba gurin 100 sai ya baka 500 ko ya baka 1000 ya ce ita ce da shi, kuma baya da za ka yi haka, za ka fito kai ta ɗaga wa ƴan uwanka abokan sana'a da ƙyar da ƙyar, haka za ka samu ka bashi dan a rabu lafiya. Gaskiya ne ma dai abin yana ɗan ɓata.
Su ma wasu masu hawa baburin a da sahu sun shaida wa jakadun namu yadda suke yi idan sun hau.
Wani zaki ga suna yin abun ne kamar misali daga dara da isa, kawai mutum sai ya tsayar da abun hawa sai ya hau, kuma ya san canji ne da shi, bai faɗa mai mashin din cewa kana da canjin kaza ba, kawai sai sun je sai kiga ana shan wahalar canji. Wani kuma mantawa yi, tunda ni ma yana faruwa akan mu, za ga mantawa kai kana so kai mai baburin bayanin cewa canji ne da kai, kuma sai wani abun ya ɗauke ma hankali, sai ka sauka sai ka tuna fa baka da canji, in ka ciro ka bashi, wani ko ya tafi ya ban ma kuɗin, ko kuma ka ga kun daɗe a guri ana neman canji. Wani lokacin sai dai ku yi ma dabara ku sai wani abun ku samu canji, tunda mutane yanzu ba sa son ba da canji in ba wani abu za ku siya a hannunsu ba, saboda gani suke su ma in suka rabu da canjin za su iya buƙatar sa. To wannan dalilin yasa za ki ga duk wanda ka tambaya canji ba zai baka ba.
Su ma a nasu ɓangaren 'yan mata mun wayoyi ɓangaren su wanda suka bayyana mana yadda batun yake daga ɓangarorin su.
Eh to gaskiya dai kafin nan zan faɗa in ce akwai canji, sabida kin san halin su, in ka hau baka da canji za su iya ma rashin mutunci akan kuɗin su.
Biki taɓa fuskantar wanda kika hau kika ce masa baki da canji ba?
Gaskiya dai ban taɓa.
Wani lokacin kuma sai in hau, idan na hau aka dan so mu tafiya sai in ce da canji, in ya ce babu sai in ce to in sauka, sai ya ce mu je, muka je wani wurin zai samu canji.
Biki taɓa fuskantar wanda ya ce lallai sai dai ya riƙe kuɗin duk da tun farko biki gaya masa ba kafin ki hau?
Gaskiya ban taɓa fuskanta ba, sau ɗaya ne dai na hau, na bashi ya ce ba canji, na ce to ya tsaya in je in samu, ya ce zai bani da Allah, na ce a'a, na ce tsaya dai in baka kuɗin, to sai ya tafi, shine aka ce in masa sadaka da kuɗin.
Malam Bakinu Abdulkadir Fage, limamin masallacin Juma'a na shalkwatar hukumar Hizba, ya bayyana wa jakada Adamu Abubakar inda layi mahangar addinin Musulunci akan barin kuɗin da masu arewa sauyin suke yi su yi zuciya da kuma tafiya da canji.
To ita wannan mas'ala mas'ala ce ta masalaha. Idan ba a samu canji ba, shi wanda ya hau mashin ɗin idan shi ne ya tafi ya bar ragowar kuɗinsa, to abin da ya dace mai mashin ɗin idan ya fidda rai ba zai ƙara haɗuwa da wannan fasinjan nasa ba, to sai ya sadaukar da wannan ragowar canjin nasa, wato ya mai sadaka da su da zimmar Allah ya bashi ladan. Idan kuma Yana sa ran za su haɗu a nan gaba, to sai ya ajiye wannan canjin, ran da suka haɗu shikenan ya bashi canjinsa. Idan kuma da zai sadaukar da wannan canjin sai kuma wani dalili ya sa suka haɗu ɗin, to duk ran da suka haɗu wajibi ne ya biya shi canjinsa. In ya so shi wannan sadakar da ya yi ta dawo kan shi mai adaidaita sahu ɗin. To haka matsalar take a ɓangaren shi ma mai mashin ɗin. Amma dai duka abin da ya fi kyau kafin a hau mashin ɗin a daidaita sahu, ko ma wata sana'a ce, kafin a yi ake yin yarjejeniya akan duk abin da aka san in ya faru za a samu saɓani. A yi yarjejeniyar wato ciniki, in dai ba gurin dama akwai kuɗinsa da aka sani ba, tun kafin a hau za a yi yarjejeniya me za a bayar, a yi ciniki, ya zama an tafi da yarjejeniyar kowa da masaniyarsa. Idan akwai maganar canji ita ma a yi ta kafin a hau. Wannan shine abin da ya fi kyau.
Wannan batu dai shi ne jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da uku. Kafin nan za mu je shafin mu na Facebook da FM Kano domin an wallafa batun kuma an tafka muhawara. Jakada Yakubu Ibrahim Dogarai ya ɗauko wasu daga cikinsu.
To mu fara da saƙon Prince mai riga wanda ya ce to fa Baba Sudani dai sai dai na ce Allah ya kawo wa 'yan adaidaita sau sauƙi amin. Ahmad Zuwa ciki ya ce tabbi jan Baba Suda yau kuma ta nan ka fito, a gaskiya kana faɗakantar da mu. 'Yan Adaidaita Sahu sai dai ku dinga rungumar haƙuri da fasinja. Shu'aibu Balarabe ya ce gaskiya ni ma na sha gamuwa da irin waɗannan fasinjoji, in dai aka yi rashin sa'a sai sun je inda za su sai su ce mun ba canji, kuma ni ma ɗin ba canji. Sanusi Adamu Ladan ya ce salam Baba Suda, gaskiya wannan babban ƙalubale ne, ya kamata yan Adaidaita Sahu su bullo da hanyar da za su daidaita tsakaninsu da fasinjoji. A wani Umar ya ce salam Baba Suda, ina maka fatan alkhairi tare da fatan nasara a koda yaushe da wannan tasha ta fita da lafiyan. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka. Amin. Yan Adaidaita Sahu da fasinjoji a samu haɗin kai mana. Mansur Mustapha Muhammad ya ce salam Baba Suda, idan za a hau abun hawa ya kamata a cewa ɗan adaidaita ba canji, in ya ga dama ya ɗauke ka, in ya ga dama kuma ya bakka. Hafizu Yusuf ya haya ce akwai sanda ni ma na hau ba ni da canjin, amma da yake ni sai da muka yi neman canjin da kyar muka samu, ya kamata dai a gane. Hussein Y Idris ya ce to fa Allah ya kama na ɗauki. To mu gagare da saƙon Bala Muzambil wanda ya ce Babu Suda, yan Adaidaita Sahu wallahi suna samun ƙalubale akan wannan, ya kamata fasinjoji su dinga daidaita abubuwan su kafin su hau Adaidaita Sahu. Wayannan kaɗan daga cikin sakonnin ku kenan da ku turo mana a shafin na Facebook da Lafiyar Kano ta Kabara gare ki.
An gaida lafazi.
Daidaita Sahu na ƙasa a Daidaita Sahu. Masu son ɓata sahu sun yi son suna ta ƙasa, mu ba mu son alala ta ƙasa, mun yi son a daidaita yawa. Masu son ɓata sahu sun fi son ala, mu ba mu son alala ta ƙasa, mun fi son a daidai. Ko yan uwa mu shirya, mu fito kowa ya fi. Ku yan uwa a shirya, a fito kowa ya fi. Yan uwa ku shirya, mu fito kowa. Masu son su muzanta wani kotu mutunci ga ƙasa, an fi son a daidaita sahu.
A nan kuma wani binciken masana kiwon lafiya ne ya nuna yadda cutar glaucoma ke ƙara yaɗuwa, wadda kowane bakar fata na iya kamuwa da ita, sai dai da yawan mutane ba su san hakan ba. Abin tausayin binciken dai ya nuna cewa mata sun fi kamuwa da ciwon, sai dai har kawo yanzu kuma ba a kai ga gano dalilin da ya sa cutar ta fi yawa a jinsin mata ba. Ƙwararren masanin lafiyar idanu a asibitin koyarwa na Aminu Kano Dr. Sale Aliyu Dan Hassan ya bayyana dalilin da ya sa cutar glaucoma ta fi ƙarfi a ɓangaren baƙaƙen fata.
Saboda yanayin halittarmu da Allah ya mu baƙaƙe, da akwai wani sinadari a jikinmu wanda yake shine yake sawa yana daga cikin abin da yake kawo glaucoma. Ta wannan sinadarin da ke jikinmu ba za mu iya cirewa ba, haka Allah ya halicce mu da shi. Su ma Asia akwai nasu wanda suke ko Turawa ko Laraba, su nasu su acute din ne. Mu namu baya bayyana ciwon, amma ita a hankali take ci, sai ya riga ya barna zai bayyana. Su kuma nasu acute ne, dandanan zai bayyana. In kuma su ma ba su a hankali ba Zai lalata idon. Haka Allah ya raba mana ciwon. In ya cinye da yawa shine zai ga ba zai iya ganin abin da ke hannunsa gefen idonsa ko na dama ko hagu. To ta nan ake ganewa. Su masu acute dama za ta zo da alama, akwai matsananin ciwon kai, jan ido, hawaye ita zuba da kuma zafi mai tsanani. To wannan su ne ake cewa acute. Mu kuma chronic open ba ta da wannan alama, ba za ta zo da wani alama cewa an samu wannan ciwo ba.
Ko me bambancin cutar dindimi da cutar glaucoma? Likitan ya sake komai.
Dindimi shi ganin yakan zo ya ɗauke ne, shi ko glaucoma makanta ce. Idan ta kai ga makanta ta riga ta ci, to ido ya makance. Shi ko dindimi akwai alamun gani, akwai ragowar gani a dindimi. Glaucoma in dai ya makance ya makance, babu wani alama da za a gani sai dai makanta.
Allah ya kare mu da lafiya. Da fatan mutane za a riƙa zuwa domin duba lafiyar idanu akalla sau biyu a shekara. Don haka masana kiwon lafiyar ke ba da shawara. Bari mu sha ruwa. Idan mun dawo shirin zai dora. Barkanmu da dawowa. Ba tun yanzu ba masana a ɓangaren tsaftar muhalli ke gargaɗin mutane akan yashe magudanar ruwa domin gujewa faruwar ambaliyar ruwa. Sai gashi a wannan rana ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli Farfesa Joseph Austin ya yi gargaɗi cewa ambaliyar ruwa a damunar bana ka iya shafar ƙananan hukumomi 148 a jihohi 31 da ke ƙasar nan, ciki har da nan jihar Kano. Ministan ya yi gargaɗin ne a daidai lokacin da yake shirin daƙile ambaliyar ruwa na damuna mai taken haɓaka amfanin tattalin arziki da samfura. Jihohin da hasashen ya gano cewa ambaliyar ka iya shafar su sun haɗar da jihar Anambra, Akwa Ibom, Adamawa, Bauchi da jihar Bayelsa, sai Benue, jihar Borno da jihar Cross River, Delta, Ebonyi, Edo da kuma jihar Imo. Sauran sun haɗa da jihar Legas, Nasarawa, Niger, Ogun, Ondo, Osun, Oyo, jihar Filato, Rivers, Sokoto, Taraba, Yobe, sai kuma jihar Jigawa da Kaduna da Katsina da Kebbi da jihar Kogi da kuma nan jihar Kano. Ministan dai ya shawarci al'umma kan rage hada-hada domin rage rayukan al'umma shiga hatsari da dukiyoyinsu. Farfesa Joseph Ostip ya bayyana hakan ne a yayin kaddamar da shirin daƙile ambaliyar ruwa a damuna mai taken haɓaka amfani da tattalin arziki da samfura don ƙididdige haɗarin ambaliyar ruwa da tsaron abinci. Akan batun jakada Abubakar Sabo ya zanta da Alhaji Ibrahim Garba Aminu Kofar Na'isa ta wayar talho, shugaban majalisar koli kan yashe magudanar ruwa da ke nan jihar Kano, don jin wana matakai gwamnati take ɗauka da kuma su majalisar.
Ya kamata mutane su kula da daina zuba shara gudanar ruwa kuma dinga yashi. Akwai tsari kuma da gwamnati ta yi ta jihar Kano tare da wata hukuma ta ƙasa, za a haɗu za a yi bincike yashe magudanar ruwa a nan jihar Kano kwanan insha Allah, wanda zai ɗau sati 3 kowace ƙaramar hukuma a ɗauki guri 10 domin hasashen da aka yi nan a yi masa rigakafi. Wato saboda ba ita hukuma ta fahimci cewa akwai mutane kaɗai ba za su yi aikin ba sai da sa hannun gwamnati. Gwamnati kuma tana ganin ita ma ba za ta iya yi ita kaɗai ba sai da sa hannun jama'a. Domin gani su mutane idan suka aiki gaskiya da kansu suka yashe magudanar ruwan, ina tabbatar wa da jama'a cewar ba wanda zai zo yashe magudanar ruwa kuma a zo a cike ta da shi. In ya ga wani zai zuba sharan ma ana watsi.
Da fatan al'umma za a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa an gudu tare an tsira tare. Allah ka ji mu alkhairi. A nan kuma kotun majalisar mai lamba 29 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Talatu Makama ta aiki da wani matashi don gyaran hali don jin ci gaban labarin da ma wani ga jaka da Abubakar Sabo.
Matashin mai suna Adamu Ibrahim ana zargin sa ne da laifin hallaka mai ɗakin sa ta hanyar kwantara mata dutsen guga a fuskarta can a garin Kuna Ɗan Gora da ke karamar hukumar Kiru. Kunshin tuhumar ya bayyana cewar a ranar 9 ga watan 4 wani mai suna Idris Adamu ya je caji ofisin 'yan sanda ya shigar da ƙara akan cewa Adamu Ibrahim ya kashe mai ɗakin sa, wanda kuma ƙanwace a gurin mai ƙarar, wato Idris Adamu. Bayan kuma fitowa daga kotun, abokin aiki Yusuf na Daba Ismail ya zanta da wanda ake zargi, wanda ya ce tsautsayi ne kawai.
Na yi ƙoƙarin in fahimtar da ita in ba ta haƙuri don nufin babu wani abu da ke tsakanina da waccan ɗin, amma sai ta nuna a'a, ita ba ta amince ba. To kuma dama magana ta domin Allah tana ikirarin kan cewa ita misali ita kamar ba za ta zauna da kishiya ba ko wani abu. Wannan dalilin da yasa na fahimta shi yasa nake ƙoƙarin in fahimtar da ita in ba ta haƙuri, ba wani abu ba ne ke tsakanina. Kawai sai jini ta kama ni. Na yi ƙara bata sake ni ba, ni cikin dai Allah Ubangiji ya kawo tsotsai ya kaddara wannan abu sai ya faru. Wannan ayon yana kan kujera kawai na ɗauke shi na dake ta da shi. Da na dake ta da shi sai na ga ta zauna dai tana zaune haka, sai take cewa wayyo Allah na, wayyo Allah na. Sai na ga hancin ta ya fitar da jini, sai na kwalle ƙara mako a hanci ne abin ya same ta.
Yanzu ita tana ina?
Tana lahira.
Shi ma ɗan uwan marigayiyar Idris Adamu ya bayyana matsayarsu.
12:30 na dare wana ya kira ni ina bacci sosai ban daga ba. Ƙarshe sai ƙanina zai bubbuga mu cewa kanwata wacce muke kira da suna Ummi ta rasu. So da na ji haka dama akwai kyasa-kyasai na har yaji ta taɓa yi akan yana dukanta. Na ƙarshe ma har agirme na rubuta cewa duk sanda ya ƙara dukanta duk abin da aka mai hukunci shi ya jawa kanshi. To ina jin haka na je na tambaya aka ce min an ga kumfa da jini a hancinta. Na ce to kasu wanke komai su jira sai mun zo. Muka ɗauki mota muka je, muka ɗauko ta muka to asibitin Malam Aminu Kano tun daga Kano Dangora. Muka zo muna zuwa asibiti muka ce ga shi abin da ya faru, amma muna so a yi mana binciken dalilin da ya sa ta rasu ne, saboda lami lafiya an kwanta da ita har ƙarfe 9 da dare an yi wa da ita tana nan kalau. Da aka zo asibiti suka ce mana to wannan abin ba zai yi ba saboda zai ɗauki lokaci, kuma sannan sai akwai agreement tsakanin hukumar 'yan sanda da hukumar asibiti, sai mun koma gida. Karshe kawai na ce na tafi gurin 'yan sanda na je na complain. Duk sanda wani matsala ta faru ko ya ne shi tsakanin shi matsala ta miji da mata sai duka. Dan an taba gyara mata targaɗe har sau huɗu. To shine ma dalilin da yasa muka ce gaskiya ba za mu hakura ba.
Kotun dai ta sanya ranar 17 ga watan gobe don a ƙara gurfanar da shi. A hannu guda kuma a iya cewa ta faru ta ƙare, domin kuwa an karanta da awar da ake yi wa babban jami'in kwastam ɗin nan Yusuf Ismail mai biskit can a gaban babban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Sabon Gari ƙarƙashin mai shari'a Hamza Garba Malafa. Tun da fari dai wani mai suna Alhaji Abdullahi Shehu Aliyu wanda aka sani da Baballe shine ya ƙararsa kan cewar yana yunƙurin ƙwace masa wani ƙaton kango da ya siya kusan naira miliyan 50 a unguwar Kawaji Layout a hannun yayansa mai suna Mustapha Ismail Biskit. Tun kuma a baya wanda ake zargin yake bayyana a gaban kotun, hakan ta sa lauyan mai kara yake karanta da'awar bisa cewar sai ya zo gaban kotu. Daga bisani kuma kotun ta kwaye kware hukunci ta ce a iya karanta da'awar a gaban lauyansa, hakan kuma aka yi. Sai dai bayan lauyan mai kara Tanimu Isa ya karanta da'awar ya roƙo kan cewar wanda ake karar ya sa an gine ƙofar shiga kangon, don haka suna roƙo da a buɗe ta. Daga bisani kuma kotun ta ɗaga ci gaba da sauraron karar don yin nazari akan batun tare da amsa da'awar mai kara daga lauyansa ko kuma gare shi. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, sanda ƙoƙari Baba Abu. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulensa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo zo gare ku, cikin da yin sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasan ya jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Tsoron ɗin ke sanya min idanu. Adamu Abubakar inda Allah ya sada inda ku kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiya za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka cikin iyayenmu waɗanda suka riƙe mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.